In ya ce ya daina harka ɗan dambe, aka ce maka an ba kuɗi? Ai ba ɗan dambe aka ce maka an ba kuɗi, ko kaji an ce an ba ɗan dambe ne kuɗi, ko kuma makaɗi ne aka ba kuɗi, ko kuma wani abu. Wannan fa ina tabbatar maka da marayun Allah ne. So kuma an Alhaji Tanko ya daina zuwa gidan dambe, sai ba za a taimaki marayu ba? Kuma ko da ya daina zuwa gidan dambe, ba abin da ya taɓa dandalin Kudawa a nan. Dandalin Kudawa yana tafiya 100%. Duk abin da ka san ana yi a baya, in ka taɓa jin labari, to ba a daina shi ba har gobe. So wanda next lissafa maka, ai ban ce maka 'yan dambe ba ne. Na ce maka wa'anda aka yi zaman arziki da su kuma suka mutu suka bar iyali, su aka taimaka mawa.
Wa an ka naɗa sarkin dambe a gaggalai da doki da takobi da garkuwa ta yaƙin hannu sai sawar balbalin bala'i kura in ƙarya.
To masu kallon mu da bibiyar mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a wannan kafar ta Gidan Dare Dambe and Sport TV News, wadda take kawo muku batutuwan da suka shafi harkokin wasanni daban-daban. To a wannan lokacin, wanda kowane lokaci dai idan kuka ji mu, kuna ji mu da tattaunawa ta musamman da muke yi da wato suke a wannan ɓangaren na harkar wasanni, musamman ma a damben gargajiya. Kuma ko a wannan makon, ko in ce a wannan lokacin ma da muke cikin wannan watan na Ramalana, kai tsaye mun yi babban kamu, kuma muna tare da ɗaya daga cikin wato shugabanni waɗanda suke bibiyar yadda harkokin wasannin suke tafiya. Kuma kamar da aka ce, waƙa ga bakin mai tafi daɗi, bari mu soma da bashi dama domin ya gabatar da sunan shi.
Kamar yadda aka sani, sunana Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, sarkin tarihi na Kuda, chief media na haɗaɗɗiyar ƙungiya. A suna ba bako ba ne.
To, Malam To Alhaji Aminu, barka da shigowa cikin wannan shirin. To ga mu wato a cikin watan Ramadana, kuma na mamaki kuma sai ga ka a wannan lokacin mun samu zantawa da kai. Kamar me yake tafi da kai a cikin wannan shirin a wannan lokacin, a wannan watan na Ramadan da yake ma harkokin wasanni ana kowa ya je gida ana gudanar da ibadu?
To alhamdulillahi ala kulli halin, a wannan wata na Ramadan da muke ciki, da yadda muka fara azumi muka kai shi 11, a matsayinmu na musulmai wanda muke iya yin azumi 30 ko 29, ina ma duk wani musulmin faɗin duniya kyakkyawan zato da fara azumi lafiya, Allah ya sa mu ƙara azumin nan lafiya. Abin da yake tafiye da ni abu ne wanda kusan tun da na fara harkar dambe a duniya, ko kuma tun da na fara harka na ƙungiya a duniya, ban taɓa samun rana irin ta shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau ba wadda ta yi man daɗi, wadda haƙƙun mutu ban mantawa. Wato wa'annan ranakun da ka ji na faɗi, ranaku ne wanda a duk wanda yake dandalin Kudawa na ƙasa, Supporters Association Group of Nigeria, ƙarƙashin jagorancin Grand Patrol Alhaji Tanko, daraktan magina, magayakin Birnin Zazzau, Suleja ta Fidan da Kwasan Turakin Bosso. A jiya jibi yana cikin farin ciki saboda a gidan namu akwai wanda dan ma ba bidiyo ake turawa ba, a har gaɗa suka yi saboda murna da farin ciki.
Eh, za ka yi magana ne kenan akan abin da ya shahi gidan Kudawa a wannan lokacin?
Wannan zan yi magana ne a iya gidan Kudawa tukun. A murnar da gidan Kudawa suka dinga yi da tsalle da farin ciki, murna ce mai ma'ana. Dalili shine a duk mai rai mamaci ne. Duk wani bawa na Allah zai koma wajen Allah shi.
Wannan haka yake.
Wato shugabanmu mai adalci, Alhaji Tanko, daraktan magina, kai tsaye ya duba ya gani, ya duba kuma shugabanni na Kudawa, ya ce yana da meeting da mu in physically, wasu kuma aka yi conference da su. Saboda mukamin a matsayina na sarkin tsare-tsare na gidan Kudawa, ba ni kaɗai aka gayyata ba, an gayyaci duk wani mai ruwa da tsaki, kai hada floor members. Aka ba su dama bayan mun gama namu cewa ita wannan ƙungiya tana da miliyoyi aje, kuma tana so ke abin arziki.
Menene shawaran mu a matsayinmu na ESCO na wannan gidan?
Eh, da yake ana cikin watan Ramadana.
A ta yake ana cikin watan Ramadana. Allah da iko ne sai aka samu wasu mutane daban-daban, kowa ya kawo shawararsa, saboda mutanen suna da yawa, kuma sai shawarar ta zo da iri ɗaya. An samu rinjaye na mutane 10, wasu suka nuna cewa a taimaka ma marayun Allah. Wasu suka ce a samu almajirai a ba da sadaka, a dan ba da sadaka, wasu suka ce a je gidan marayu a ba da. Allah da iko nai sai muka tuna cewa mu wannan gidan Kudawa mu kanmu muna da marayu. Wato marayun da muke da su suna nan da yawa. Domin wannan gidan Kudawa an kafa shi shekara 13. Da ƙarfin Allah muna tafiya, a duk wanda yake harkar kallon dambe shekara 30, 20, 40 zai riƙa jin Alhaji Umarin Kazaure babban bako. A baya-baya ma in ka zo wanda ke kallon dambe a sun san wane ne Sani Lauya, lauyan nama, lauyan boka, sun san Allah ya mai rasuwa. A baya-bayan nan kowa ya san Sani Kwana, Sani Kwana ɗan gora wanda yake zama a garin Fatakot, shi ma Allah ya mai rasuwa da iyalinsa. Asalin alƙalinmu na ƙungiya, Alhaji Abubakar Arsenal, wanda Allah ya mai rasuwa, a mutane da yawa sun san shi, wasu ba su san shi ba. Shi ma an san ya rasu ya bar mata biyu da yara. A baya-baya akwai rasuwan da aka yi mana irin ta su Sarki Okoloko na garin Mina. To duk mutane suka kawo wannan dubawa cewa to a ciyaman a matsayin jagorancinka, a ciyaman mai adalci, tunda wasu sun ce a kai gidan marayu, ai ga mu da marayu. So a taimaka ma wa'annan marayun. Sai ciyaman ya ce to ya ba da dama a matsayin shi na shugaba, ya ba da dama cewa a duba a gani me ya dace a cire a gidan Kudawa a ba a tallafa ma bayan Allah nan. Saboda ita sadaka ita ba ta da yawa, ba ta da kaɗan.
Tabbas.
Sai mutane da yawa suka ba da shawarar cewa a cire kaza, a cire kaza. Duk mutanen da na gaya maka muka lissafa, aka ciccire kuɗi masu ɗimbin yawa domin a kowa ya san ita sadaka yadda take. Duk wannan da na gaya maka Allah ya masa rasuwa. Akwai Nafi'u na mai sanata, Nafi'u na mai sanata mai gwamna, wanda yake garin Zaria, shi ma ya mutu ya bar yara. So Alai Tanko ciyaman ya ba da dama, idan kana garin Zaria ne, a wane ya rasu a Zaria, a je a kai mai kaza. Idan kana garin Katsina ne, a je a kai mai can. In kana garin Kano ne, in kana garuruwa dai haka, duka aka rarraba. So abin nema gidan Kudawa farin ciki da jin daɗi. Dalili ko idan ba kai farin ciki da wannan abin ba, to ba za ka yi baƙin ciki da shi ba, saboda kai ɗin da kake da rai yau, gobe kana iya zama kai mamaci ne, domin Allah kaɗai ya san gawa fari. Lillahi wa rasulihi kaɗai ya san ko za mu kai nan da sakan ɗaya. So ka ga duk wanda ya ba da shawara a yi haka, to yana kyautata zaton cewa ko bayan ransa duk da wannan kuɗin ba za su ɗebe ma iyalinsa komi ba, amma ya san cewa ya yi zaman mutunci, ya yi zama na arziki da jama'a. Wannan ƙungiya an kafa ta dalilin dambe ne, kuma har ta dawo zumunci, ta dawo tallafawa, ta dawo abubuwa na musamman wanda al'umma annabi ke alfahari da shi.
Tabbas haka.
To ka ji farin cikin da na yi, wanda ba ni kaɗai ba, wanda mu a 'yan dandalin Kudawa a matsayinmu na wajen kusan mu wajen kusan 89 ko 90, don kusan mun kai 100.
Eh, to Alhaji Aminu, baya ga wato wannan bayanin da kai, na san da cewa wato shi Alhaji Tanko ya sanar da cewa ya wato a daina harkar ta shafi wato harkar dambe a wannan lokacin, kuma sai ga shi da shi ake irin wannan ya shigo kuma an ci gaba irin wannan aikin na alkhairi baya ga ya tabbatar da cewa ya daina wannan harkar.
A in ya ce ya daina harka ɗan dambe aka ce maka an ba kuɗi? Ai ba ɗan dambe aka ce maka an ba kuɗi, ko ka ji an ce an ba ɗan dambe ne kuɗi ko kuma makaɗi ne aka ba kuɗi ko kuma wani abu. Wannan fa ina tabbatar maka da marayun Allah ne. So kuma an Alhaji Tanko ya daina zuwa gidan dambe sai ba za a taimaki marayu ba? Kuma ko da ya daina zuwa gidan dambe ba abin da ya taɓa dandalin kuda a nan. Dandalin kuda yana tafiya 100%. Duk abin da ka san ana yi a baya in ka taɓa jin labari, to ba a daina shi ba har gobe. So wanda next lissafa maka, ai ban ce maka 'yan dambe ba ne. Na ce maka wa'anda aka yi zaman arziki da su, kuma suka mutu suka bar iyali, su aka taimaka mawa. So sai tambaya ta gaba, ina sauraron ka.
Eh to kamar waɗanda aka tallafa ma ɗin kali su wa'yansu kamar sun kai mutum nawa wanda aka ba wannan tallafin?
To ai a iya mamacin da muke da su, iya su gaba ɗaya ne ya ce a tallafa ma kowa. Dalili shine saboda ba za mu zaɓe wannan ba mu bar wannan. Kowa ya ba da gudunmuwarsa a wannan ƙungiyar. Kuma shi maraya idan kai mai abu, Allah kaɗai ya salla dai. Domin Allah na alfahari da wanda ke taimaka ma maraya. Shi fa maraya, shi harkar shi fa daban take. So kaga ba za a bar wani a bar wani ba. Sai dai ko wanda bai da iyali ko wani makamancin haka. Amma duk mutumin da aka ce maka ya mutu ya ban mata ko da da yaro ɗaya ne, ko ma ba yaro ɗaya ne, wato in ka taimake shi, so Allah ne kaɗai zai baka ladakka. Da fatan kana fahimta abin da nake faɗi.
Eh to bari mu dawo ɓangaren wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar magoya bayan damben gargajiya ta ƙasa gabaki ɗaya wadda har yanzu dai shiru ake ji, wani hali ake ciki a ɓangaren haɗaɗɗiyar ƙungiyar, Alhaji Aminu?
Za a baka, za mu yi wannan hirai in ba ni daga nan zuwa ranar Talata, yanzu ba ita ta kawo ni ba. Wannan magana ta haɗaɗɗiyar ƙungiya, in Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, ka taɓa ni ranar Talata zan baka breakdown na ita magana haɗaɗɗiyar ƙungiya. Yanzu ina ma magana ne na a shugabancin Alhaji Tanko da kake magana cewa ga ya ba harkar dambe kuma ga yana wannan abu, inda har yanzu baka iya bani ansa ba da ka tambayi alherin da aka yi, na ce akwai ɗan dambe ko guda ciki, har yanzu baka iya ce man i ko a'a ba, kuma wa'anda na lissafa ba a sani ba kila ko akwai shago ciki.
Eh to duka dai wato magoya baya ne waɗanda suke ake tafiya da su kenan.
To yanzu ka dawo hanya Suleiman gidan dare, sai mu ci gaba da tahiya. Da ina tahiya sai na bakka baya, amma yanzu ka zo daidai, sai mu jera mu ci gaba da tahiya.
Eh to duk da yake ɓangaren ita haɗaɗɗiyar ƙungiyar ɗin ka ce mu baka zuwa nan da ranar Talata, to ka san masu bibiyar mu a ranar Talata suna son su ji wani abu a kai, shi yasa.
Eh to in dai Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, ka san ita rayuwar ba tamu bace, ta Allah ce. Duk masu sauraron mu, kamar yadda na ce, daga nan zuwa Talata a za su saurare mu, kuma da kai za a yi hira, za su ji wani shiri ita haɗaɗɗiyar ƙungiyar take yi, kannan kuma me ake ciki, kuma za a je a bakin kakakinta. Abin da yasa na ce maka Talata, ai kaga yau muna nan Asabar ne ko? Gobe in Allah ya kai rai a muna nan Litinin. Wai muna nan Lahadi ko?
Eh.
Litinin ina da fira da kai, wadda wannan firai ta gwarzo ce ta mutum ɗaya. Eh, wani babban bajamushe wanda duniya ta sani yana yin abin shi don Allah, amma kuma da yake abin ya biyo ta wajena saboda ya ba da shi tun a lokacin haɗaɗɗiyar ƙungiya, wasu da yawa sun san cewa ya ba da, Allah bai ba mu ikon gabatarwa ba, domin abin da ya bayar wa ba da ne a iyalan mamaci ɗan Cana. Kuma da yadda Allah kuɗin da ya ba da da wasu da suka yi alkawali can cewa za su ba da abin a haɗa, muka kuma jira muka ji shiru, so kuma na sa an gabatar da abin. So in Allah ya yarda saƙon iyalan mariganyi ɗan Cana ya sabka a hannunsu da bidiyon da komi da komi zai zo wajenka, za mu yi hira ranar Monday. Wadda shi Alhaji Ali Mai Zinari ɗan Galadiman Jamawa, wannan shi kaɗai ne da niyyarsa da ganin yana so ya taimaka wa marayu ya samu lada. Kar ka duba wancan da muka yi daban, ka san shi iyalan ɗan Cana mun taɓa masa can daban, wanda lokacin da rasuwarsa ba shi sati muka yi wannan ba. To wannan kuma na gobe ne zuwa jibi za ka ji irin abin da Alhaji Ali Mai Zinari ya yi, kuma abin hannuna ya biyo, kuma na gabatar da abin, kuma ina so in shaida ma duniya cewa yadda ya ba mu amana, mun sabke a wannan amana. Kaga ko shi yana iya zuwa ya kai, amma saboda darajawa da mutuntawa irin tashi sai ga cewa ai ɗan Cana bakude ne, so bari ya halatta abin hannun Kudawa. Mu ko da kaga muna gaban dambe a iya hili ne, amma a bayan fili uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
To bari mu sake dawowa a ɓangaren wato wannan tafiyar, musamman wannan dandalin na Kudawa da yake da ya irin wannan kwazon, wanda shine karin farko da wani dandali na harkar wasan damben gargajiya ya bullo da irin wannan. Kamar Alhaji Aminu, duk da ke a ƙarƙashin jagorancin shugabancin Alhaji Tanko daraktan magina ne aka bullo da irin wannan abin na alheri ga al'umma, musamman wanda aka tafi tare da su kuma Allah ya anshi abin shi. Menene ya ƙara baku ƙwarin gwiwa na koyi irin wannan aikin alherin?
Wallahi babban abin shine muna alfahari da dandali na Kudawa da kuma shi dandali na Gurmaɗa da dandali na Jamawa, wanda su kansu Jamawa da Gurmaɗa suna yi, mu ma muna yi. Amma mu wannan hikimar da ta zo mana, saboda muna ganin cewa kullum kuɗin mu taruwa suke, kullum miliyoyi ƙaruwa suke yi, saboda sabbin membobi shiga suke yi. Kuma naira dubun nan ta shiga da kake rena ta manyan kuɗi ce. Ga kuma abubuwan arziki da muke yi na in an rasu a alkhairi a ba da sadaka, in kuma an zo an yi haihuwa ko suna, in aure ya same ka. Dan ko yanzu nan ina tabbatar maka gobe dandalin Kuda za a sa account. Akwai bawan Allah da aka yi haihuwa. So abinda muka ya dibi hankalinmu, tunda dukanmu muna yin wannan abubuwan, jama'a na yi, Gurmaɗa na yi, Kudawa na yi, in wani bai lafiya a tallafa masa, ko wani ya samu accident ko wani abu, sai muka ga to tunda kowa na yin wannan, mu bari mu fito da sabon tsari kuma, domin a ba na ce iya Kudawa ke mutuwa ba. In ka duba Jamawa, Gurmaɗan, su kansu dukansu suna da mamatan. So sai muka ga bari mu fito da tsari. Kamar yadda 'yan dambe ke cewa sabuwar shekara sabon dambe. So sai muka ga bari mu fito da wani sabon tsari na tallafa ma wa'anda muke tare da su Allah ya masa rasuwa. To wannan shi ya ja hankalin.
To da yake lokaci na ta ƙara karatuwa a daidai wannan lokacin, ya kamata mu taka burki. Wani kira kake da shi ko kuma sako ga dukkanin ilahirin wato waɗanda suke a wannan dandalin na Kudawa da kuma su waɗanda aka ba wannan tallafin da kuma wato shi shugaba Alhaji Tanko wanda ƙarƙashin jagorancin shi ne aka yi wannan aikin?
Eh to abin da kira da nake yi ga mutanen dandalin Kudawa da su ci gaba da jajircewa, a tabbatar da harkar dambe ce ita ce ta haɗa mu, amma kuma sai ta zama harkar zumunci, sai ta zama akwai auratayya tsakaninmu ma, akwai harkoki na arziki, harka na bakin ciki tunda ba duk da ba a santa, akan je a taya mutum jaje. So ina kira ga wa'anda muke kan sikirinin, don a kowane lokaci in zaka shiga gidan Kudawa kamar zaka je bila ne, an ware ma tambayoyi kala-kala. So wa'anda suka shiga da wa'anda muke ciki da wa'anda ma za su shiga, da in za su shiga su daure, su dage, su jajirce da cewa baka shigo don zama ba, ka shigo da niyyar ka taimaka ma ɗan uwanka, ka shigo da niyyar da in an yi suna za ka iya ba da wani abu, za ka iya nema ma kanka lada ko iya gidan Kudawa, domin duk abin da ka ba da ga wanda aka yi ma suna ko kuma zai aurar da ɗiya, to ladar ka tana gaban Allah. Domin ko famfas aka saya da kuɗinka, a riba ce a wurinka, domin ƙaruwa ce a wurinka. To ina kira ga jama'a irin wannan na dandali da mu ci gaba da jajircewa, mu kuma ci gaba da taimakon juna kamar yadda muka saba.
Da fatan kuma Allah ya zaunar da mu lafiya.
To amin summa amin. To a kira na ƙarshe da za mu ce da ko akwai wani kira da shi ga sauran dandaluka da suka haɗa da irin na Gurmaɗa da kuma Jamus da kuma ƙungiyoyin dambe na ƙasa gaba ki ɗaya?
Ai kamar yadda ka sani, yanzu wannan a firai muna yin ta a duniya ce. Ba iya Abuja ko Sokoto za ta tsaya ba. Allah kaɗai ya san iya wanda zai saurara. So duk wanda ya saurara zai faɗi albarkacin bakin shi. In kai abu don Allah kawai, ka yi shi don Allah. Domin babu wani wanda ba zai ji wannan ba ya ga cewa an yi abin arziki. Ka fahimce ni?
Tabbas.
Yawwa, kira kuma ga sauran dandalillika, na san insha Allahu immediately suka saurari wannan za ga su kansu za ka ga sun ɓullo da wani taxes nasu, musamman Gurmaɗa ko kuma su Jamawa, su kuma su cito da wani tsarin su, tunda babu wani dandali da bai da kuɗi aje. Duk dandali inda ya cika dandali, to sai ana aje mashi wani abu, domin dandali babu kuɗi bai yiwuwa. Domin dandali kai sai dai ka bauta masa, ba dai ya bauta ma ba. Iya in ka gina abin arziki ko bayan ranka, a insha Allahu mutane za su yi alfahari da kai. So saboda haka muna kira ga sauran 'yan uwa a su ma in Allah ya ba su dama su fito ko su irin namu ko su makamancin namu, domin Allah kaɗai ya san iya masu basiran da kenan. Domin kamar yadda na gaya ma, shi shugaban Kudawa Alai Tanko, daraktan magina magayakin Birnin Zazzau Suleja ta fidan da kwa, ba shi kaɗai ya yi wannan ba. Kwamiti ya naɗa a matsayina na shugaban tsare-tsare na dandalin Kudawa cewa ga abin da yake so a yi. Kuma kowa ya zo ya tofa albarkacin bakin shi, muka samu matsaya ɗaya. Da yarda duk wani ɗan dandalin Kudawa aka yi wannan. Shi yasa na gaya maka an buga gaɗa, an yi rawa, an murna.
To madalla Alhaji Aminu, ana ya kamata mu taka burki a daidai wannan lokacin a wannan tattaunawa, sai kuma a asiri ta gaba, duk da yake abin an riga an soma yanzu za mu ce.
A an soma. Kullum sai ka ji abin arziki wanda aka yi daga nan har Ramadan ya ƙare.
To muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa da mu da aka yi a cikin wannan shirin.
To masha Allah.
To madalla masu bibiyar mu, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan kafar ta Gidan Dare Dambe and Sport TV News. Na barku lafiya.